A yau bidiyon mu za mu nuna muku yadda za ku gyara hotonku wanda in kaga an gyara shi tamkar ka ɗauke shi ne a gidan hoto. A yanzu an samu ci gaba wato ga ainihin wayoyin Android ta yadda mutum zai iya gyara hoto ne kaga yayi kyau tamkar an gyara shi a gidan hoto ne. Wannan an samu wasu wato artificial intelligence software wadda take taimakawa wurin gyara irin wannan hoton. Akwai ban mamaki ƙwarai da gaske idan kuka ga yadda hoton zai gyarawa. Za mu samu hoto kamar biyu mu kwatanta ko makamancin haka mu kwatanta, sannan za mu ajiye link ɗin da za a ainihin wato ainihin downloading ɗin wannan application domin wato ka amfana da shi kuma ka san yadda ake yi. Biyo mu a cikin bidiyon.
Kamar yadda muka gabatar, muka ce za mu nuna muku yadda mutum zai gyara hotonsa amfani da wayarsa ba tare da sai ya kashe wasu kuɗi da yawa ba. Alhamdulillah, an samu ci gaba sosai. Za mu yi amfani da manhaja ga ta nan, Photo App. Akwai manhajoji da yawa wanda aka amfani da su, kamar irin wato ga nan Phototune tana yi ita ma, kana iya rubuta sunanta a Play Store, ga Photo App nan. Sai dai kowace manhaja da irin kyawun da ingancinta, amma mu za mu amfani da Photo App ɗin nan saboda wani dalili daga cikin dalilai. Za mu ajiye link ɗin da mutum zai downloading ɗinta a cikin bangon wannan a ainihin bidiyo inda kake kallon wannan bidiyon. Idan kana kallon wannan bidiyon a ainihin website ɗinmu ne za ka gansa, in kuma kana kallon sa a YouTube channel ne, za mu ajiye a description wanda zai kai ka a website ɗinmu na Hausa Family social media ɗinmu don ka kalli wannan bidiyon. To ka kalli ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Bayan ka ɗauka application ɗin ya buɗe, sai ka shiga cikinsa. Zai tambaye ka ka ba shi dama don yi wasu abubuwa haka, misali kamar ya buɗe haka, sai Allah ka gani shi na da option da yawa. In kuka kula nan, enhance photo. To in kuka duba ga abubuwa nan da yawa wanda suke da shi, za ka ɗebe background nan, wanga in hoto tsohon hoto na ya scratching, kana iya ka gyara shi. Wannan kana iya mai da hoto cartoon. Wannan irin tsohon hoto fari za ka iya mai sai haka. Haka ma wannan shi kuma, shi ma idan hoto ne mai bushi-bushi za ka iya mai sai mai clear, kamar yadda wannan shi ma haka. To kai tsaye yanzu za mu yi amfani da wannan na farko wanda yake enhance photo ɗin nan free, sai mu danna use. Wannan wurin use zai kawo mu nan ga abinda features, ma'ana abinda wannan photo enhance yake yi. Enhance quality of your photo, ga nan, ga sunan, ga sunan, sai ka karanta za ka fahimta. Shikenan, sai ka danna use it. In ka danna use it zai kawo ka nan. To in ka duba nan akwai hotuna daban-daban wanda muke so mu ainihin abin nan. Abin nan. To yanzu za mu ɗauki wato wasu daga cikin hotuna. Bari mu ɗauki wanga hoton misali, ga yana. To idan kun kalla, kun kalli yadda hoton ga yake, za ku kalle shi kun ga yana da bushi-bushi. In dai har mutum ya rutsa da kyau, za ga yana da bushi-bushi. To in kana so ka yi enhance ɗinsa, ka ƙara masa kyawu, sai ka zo wurin next. In ka danna next sai ka jira, wait a moment, your magical transaction is in progress, ma'ana zai tura abin zuwa ga server. Ku tsaya ku gani, za ta goge duk wasu wato wani bushi-bushi da yake da shi, sai ta hidda shi ta kyau. Masha Allah, kun gani, kun ga tun kamin mu tafi, kun gani ko? Kun gani? Kun gani ko? To na san in Allah so mai kallo ya duba ya gani. To na tabbata ko gidan hoto za a yi maka gyara maka hoto, in ya ɗauko haka haka ne za a yi. To ko da hotonka ba mai bushi-bushi ne ba, in ka ɗauke shi za ka amfani da wannan. Bayan ka yi haka, ya yi haka, sai ka zo da nan sama, sai ka danna download. Kun gani, kun ga alamar download ga ta nan ko? Alamar ƙasa, sai ka taɓa ta. Kun ga hoto ya yi saving. Don haka idan na ce ina son in gane shi, zan shiga cikin gallery ɗina, sai in faɗa zan gane shi a ciki. To bayan wannan, bari mu gani mu sake maimaita na biyu. Bari mu amfani da wannan pro ɗin nan used, sai mu shiga. Bari mu yi ƙoƙari mu abin nan, bari mu zaɓi wannan hoton, ku kalle shi. Yanzu idan kuka kalli wannan hoton zaki, kun ga haƙiƙanin clear bai da irin wannan clear sosai, amma bari ku ga yadda za mu sanya shi clear zakyau ta hanyar wannan manhajar. Sai mu danna wannan next, sai mu jira yanzu, wait a moment, za su tura abin zuwa ga server, za ta yi mana responding. Masha Allah. To ku kula ku gani, yanzu za mu ɗan murza shi ku gani, za ku ga abin yayi. Kun gani? Masha Allah, kun ga yadda abin ya fito ko? To To wannan haka wannan manhaja take aiki. To yadda kuka ga mun nuna muku a wannan wurin, haka za ku yi da sauran wurin. Kada a mance, idan ka zo nan za ka danna wannan alamar ta sabke shi, sai ka sabke shi. In ya ƙare sai ka danna wannan cancel ɗin nan. In ka danna sai ya dawo da kai gida.
To haka haka dai abubuwan suke, ga sunan duk za ku iya zaɓa. Idan kalar hotonka yana fari ne, sai ka maida sai kala, ko kuma daga wanda yake zuwa cartoon da sauransu. Bakin nan za mu tsayawa, sai ku biyo mu a bidiyo na gaba.
Masha Allah, yan uwa, ina fatan an ga yadda wato ainihin wannan manhaja take aiki. Ina fatan idan har baka yi subscribing ba, ka danna subscribe, sannan ka yi rijista a website din mu. Rijistar kyauta ne kamar da ake yi kamar a sauran social media ne. In kai za ka ga shirarruwan mu da muke gabatarwa. Akwai shirarruwa masu ƙayatarwa da za mu kawo muku insha Allah. Ku ci gaba da subscribing, kuna sharing zuwa ga sauran al'umma don su karu su fahimtu da darussan da muke yi.